Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A daidai wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku abin mamaki, inda manya-manyan malaman Izala suke ci gaba da fitowa suna faɗan gaba gaskiya a kan musabaƙar Alƙur'ani, duba ga kusan matsawar da malaman ɗariƙa suke yi a kan maganar cewa idan har an ce maulidi bidi'a ne, to dole su musabaƙar Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani da majabaƙi a Ramadana da su walimar saukar karatu da sauransu, su ma sai an mai da su bidi'a. Dole sai an mai da su bidi'a. Kuma malaman Izala da damansu sun yadda da su musabaƙar Alƙur'ani mai girma. A inda shi ma wannan malamin ya fito ya bayyana cewa lallai lallai ma musabaƙar Alƙur'ani magana ta gaskiya haramun ne. Inda ya tabbatar da cewa shi dai magana ta gaskiya a fahimtarsa ita ma musabaƙar Alƙur'ani haramun ne, inda ya ba da hujjoji sosai, inda ya zayyano hujjoji ya dinga magana cewa musamman ma idan aka ce balagai ne za su yi musabaƙar Alƙur'ani, to wannan bai kamata ba, haramun ne. Inda ya ce shi ita musabaƙar Alƙur'ani ba don Allah ake yi ba, ana yin sa ne don a samu kuɗi, don mutum wannan ya nuna cewa ya fi wannan, ba wai don Allah ba. Inda ya nuna cewa ma hatta idan wanda kuke musabaƙar tare da shi, kai ba za ka so a ce wanda kuke musabaƙar tare da shi ya karanta Alƙur'ani daidai ba, don kada ya zamana ya cinye ka, ya cinye ka. Kullum kai shi abokin musabaƙar ka za ka dinga so ne ka ga ya yi kuskure don ka kada shi. Kuma ka ga a yake ba da hujja da cewa a so mutum ya yi kuskure, a dinga kuskure a cikin musabaƙar Alƙur'ani. Inda dai ya kawo hujjojinsa, ya kafa hujjoji sosai wanda suke nuna cewa shi musabaƙar Alƙur'ani ma gaba ɗaya bai dace ba, bai kamata a yi ba. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan malami, shahararren malami ne wanda duniyar musulunci musamman a Najeriya ta san shi, wanda ƙungiyar Izala ita kanta tana ji da wannan malamin sosai saboda yana ba su gudunmawa, yana ba da gudunmawa a cikin ƙungiyar Izala sosai. Insha Allah yanzu in Allah ya yarda za mu haɗa ku da wannan malami a ji maganganun da ya yi a kan ita musabaƙar Alƙur'ani. Kafin nan, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna like kuma a yaɗa wannan bidiyo, a yayyaɗa shi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, ka ɓaro aiki fa. Domin ni a wurina musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta, bata halatta ba. Saboda karanta Ƙur'ani ne ba don Allah ba. Alƙur'ani ana karanta shi don Allah ne. Ko manzo Allah ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo yuqimunahu iqamatal qadahi, da su dinga saita shi yanda ake saita kyauro, amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu. Suna neman sakamakon sa a nan duniya, ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ne, ya san yana karanta Qur'anin nan ne don yayi na ɗaya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota ko a bashi mai, duk hankalinsa yana kan wannan abu. Sannan lokacin da yake nazari yake bitan Qur'ani, duk karatun da yake nan ƙoƙarinsa kada a masa danja ne. A zo ana yabonsa, ana burge shi. Za ka ji zai ce maka shi ba da wani abu na farin ciki a duniya sama da yayi na ɗaya a musabaka. Niyya ta lalace. Sannan idan ka zo kai naka ɗin, sai aka maka danja guda biyu, to za ka zo kana ta addu'a ne Allah ya sa na bayan ka masa danja uku ko huɗu. In ba haka ba ka zama na ɗayan ba ai. To yanzu addu'an da kake, me kake yi? Kana roƙon Allah ne Allah ya sa ya ɓata Ƙur'ani.
Addu'an da kake, Allah ya sa ya ɓata Qur'ani, don in bai ɓata Qur'ani ba kai ba za ka zama na ɗaya ba. Inda dai zo kafin kai zo ya tashi fari, ba mar danja ko ɗaya barin ka ɓaci zai yi, saboda ya karanta Qur'ani daidai ba kuskure a ciki. Amma da zai zo ya kuskure sai ka ji daɗi, kana hararo kai in ka zo in Allah da ba za ka yi kuskure ba. To irin wayannan matsalolin da kuma rikicin da yake cikinsa, an mai da abunci da addini, wanda na ɗaya da na biyu ma ana iya siya, ana iya ba wani kuɗi a ce muna buƙatan ka ba mu na ɗaya, sau alƙalin a ba da kuɗi a fidda na ɗayan, wanda ya na ɗayan ya zama ba shi ne za a ba na ɗayan ba, sai a dawo da shi na biyu. Duka wannan akwai shi a ciki. To Qur'ani don Allah ake yi, ibada ce, dole ya zama akwai ikhlasi a ciki, tsakani da Allah za ka yi. Idan aka ce wai ai zai zaburar da mutane wajen karatun Qur'ani, to me amfanin ai karatun Qur'ani ba don Allah ba? Ko an zabura din a zo a yi shi gashi nan bai da tasiri malam a wurin su. Mutum yayi in yayi musabakan ya zama wani abu, amma ya kaga ba tasirin addini a tare da shi, ba tasirin Qur'ani a tare da shi. Shine galibi, ban ce babu na Allah ba, akwai na Allah ba sa karewa, amma dai kam akwai matsaloli maza da mata, akwai matsaloli a ciki. To amma yara ƙanana a makaranta wanda ba su balaga ba, don a ɗan zaburar da su, dama yaro kaga takalifi ma bai hau kansa ba, duk abunsa gasa ne, yana son ya ɗan burge haka yi waye waye, wannan a makaranta ba laifi, domin akwai abin da za a zaburar da su su zama masu ilimi, yana da kyau irin wannan. Amma mutumin da ya zama baligi mai hankali ya san muhimmancin ikhlasi, ka zo kana ta yin wani abu kana ta gyaggyarawa ba don Allah ba, kuma abu ibada ne, ni ka na bai halatta ba. Kuma ina akwai malamai da suka haramta, ba ni kaɗai ba ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Magana me?